Tsari a wajenka.
Ya Ubangiji Allah, ni ina neman tsari a wajenka.
Wa min du'a'ihi sallallahu alaihi wa sallama.
Wa min du'a'ihi sallallahu alaihi wa sallama.
Yana daga addu'arsa sallallahu alaihi wa sallama.
Yana daga addu'arsa sallallahu alaihi wa sallama.
Allahumma inni a'udhu bika.
Allahumma inni a'udhu bika.
Allahumma inni a'udhu bika.
Allahumma inni a'udhu bika.
Ya Ubangiji Allah, ni ina neman tsari a wajenka.
Ya Ubangiji Allah, ni ina neman tsari a wajenka.
Min sharri sam'i. Daga sharrin jina. Wa min sharri basari. Daga sharrin ganina. Wa min sharri lisani. Daga sharrin harshena. Wa min sharri kalbi. Daga sharrin zuciyata. Wa min sharri mani. Daga sharrin ruwan da yake fitowa daga jikina. Rawahu Tirmidhi. Tirmidhi ne ya rawaito. Karga.
Inni a'udhu bika.
Allahumma inni a'udhu bika.
Ya Ubangiji Allah, ni ina neman tsari a wajenka.
Ya Ubangiji Allah, ni ina neman tsari a wajenka.
Min azabi jahannama.
Min azabi jahannama.
Daga azabar wutar jahannama.
Daga azabar wutar jahannama.
Min azabi jahannama.
Min azabi jahannama.
Daga azabar wutar jahannama.
Daga azabar wutar jahannama.
Wa min azabil qabri.
Wa min azabil qabri.
Daga azabar kabari.
Azabar qabri.
Wa min azabil qabri.
Wa min azabil qabri.
Daga azabar kabari.
Azabar qabri.
Wa min azabil qabri.
Wa min azabil qabri.
Daga azabar kabari. Wa a'udhu bika.
Wa a'udhu bika.
Kuma ina neman tsari a wajenka.
Kuma ina neman tsari a wajenka.
Min fitnatil masihid dajjali.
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 Daga fitinar mai dujal mai yawan shafar mutane.
Dujal mai yawan shafar mutane.
Min fitnatil masihid dajjali.
Min fitnatil masihid dajjali.
Daga fitinar abin shafewa albarka dujal yau.
Daga fitinar abin shafewa albarka dujal.
Wa a'udhu bika.
Wa a'udhu bika.
Ya Allah, ni ina neman tsari a wajenka.
Ya Allah, ni ina neman tsari a wajenka.
Min fitnatil masihid dajjali.
Min fitnatil masihid dajjali.
Daga fitinar abin shafewa albarka dujal.
Daga fitinar abin shafewa albarka dujal.
Allahumma inni a'udhu bika.
Allahumma inni a'udhu bika. Ya Allah, ni ina neman tsari a wajenka. Min azabi jahannama. Daga azabar wutar jahannama. Wa min azabil qabri. Daga azabar kabari. Wa a'udhu bika. Kuma ina neman tsari a wajenka. Min fitnatil masihid dajjali. Daga fitinar abin shafewa albarka dujal. Allahumma inni a'udhu bika. Ya Allah, ni ina neman tsari a wajenka. Min azabi jahannama. Daga azabar wutar jahannama. Wa min azabil qabri. Daga azabar kabari. Wa a'udhu bika. Kuma ina neman tsari a wajenka. Min fitnatil masihid dajjali.
Wa a'udhu bika. Kuma ina neman tsari a wajenka.
Kuma ina neman tsari a wajenka.
Min fitnatil mahaya.
Min fitnatil mahaya.
Daga fitinar rayuwa.
Daga fitinar rayuwa.
Wal mamati.
Wal mamati.
Da fitinar mutuwa.
Da fitinar mutuwa.
Rawahu Tirmidhi. Tirmidhi ne ya rawaito.
Tirmidhi ne ya rawaito.
Allahumma inni a'udhu bika.
Allahumma inni a'udhu bika.
Ya Ubangiji Allah, ni ina neman tsari a wajenka.
Ya Ubangiji Allah, ni ina neman tsari a wajenka.
Min sharri sam'i.
Min sharri sam'i.
Daga sharrin jina.
Daga sharrin jina.
Wa min sharri basari.
Wa min sharri basari.
Daga sharrin ganina.
Daga sharrin ganina.
Wa min sharri lisani.
Wa min sharri lisani.
Daga sharrin harshena.
Daga sharrin harshena.
Wa min sharri qalbi. Daga sharrin zuciyata. Wa min sharri mani. Daga sharrin ruwan da yake fitowa daga jikina.
Daga sharrin ruwan da yake fitowa daga jikina.
Rawahu Tirmidhi. Tirmidhi ne ya rawaito.
Tirmidhi ne ya rawaito.
Wa min du'aihi sallallahu alaihi wa sallama. Yana daga addu'arsa sallallahu alaihi wa sallama. Allahumma inni a'udhu bika. Ya Ubangiji Allah, ni ina neman tsari a wajenka.
Ya Ubangiji Allah, ni ina neman tsari a wajenka.
Min azabi jahannama.
Min azabi jahannama.
Daga azabar wutar jahannama.
Daga azabar wutar jahannama.
Min azabil qabri.
Wa min azabil qabri.
Daga azabar kabari.
Daga azabar kabari.
Wa min wa'udhu bika.
Wa a'udhu bika.
Kuma ina neman tsari a wajenka.
Kuma ina neman tsari a wajenka.
Min fitnatil masihid dajjali.
Min fitnatil masihid dajjali.
Daga fitnar abin shafewa albarka dujal.
Daga fitinar abin shafewa albarka dujal.
Wa a'udhu bika.
Wa a'udhu bika.
Kuma ina neman tsari a wajenka.
Kuma ina neman tsari a wajenka.
Min fitnatil mahaya.
Min fitnatil mahaya.
Daga fitinar rayuwa.
Daga fitinar rayuwa.
Wal mamati.
Wal mamati.
Daga fitinar mutuwa.
Daga fitinar mutuwa.
Rawahu Tirmidhi. Tirmidhi ne ya rawaito.
Tirmidhi ne ya rawaito.
An gane ko? Waɗannan addu'o'i yana daga addu'o'in, suna daga addu'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake yawan yi. Ku duba fa, shi an riga an tsare shi, Allah ya riga ya mai bushara, babu wata magana. An gane ko? Da da farko an bari mutane dan a gane cewa za a iya yi wa wani wani abu, an ƙyale, an ɗan yi masa yan abubuwa. An gane ko? An doke shi, an zage shi, an ɓata shi, an ci mutuncinsa, ya yi sujada, an ɗauko mahaifar raƙuma an ɗora a bayansa. An gane ko? Da sauran abubuwa da an yi. An gane? An je wajen yaƙi ma har an jiba ciwo, har an cire haƙoransa, har an daɓa masa ainihin ƙarfe sai da ya nitse a goshinsa. Kuna ji ko? An jefe shi, jini ya zuba har ya cika ainihin takalmansa. Amma duk da haka wannan, to Allah ya ce daga yau, wallahu ya'simuka minan nas, wallahu ya'simuka minan nas. Daga yau Allah ya yi alkawari da kansa zai kiyaye ka daga dukkan wani ɗan adam, kowaye kowaye, ba zai ƙara yi maka wani abu a jikinka ya same ka ba. Sallallahu alaihi wasallam. Ko na sammu, ko na wani kudun gwila, ko na wata tsiya, ko ya zo da hannu, ko ya zo da makami, ko ya zo da wani abu, an kare, an ce shikenan, magana ta kare, abin da aka yi an gama, ba za kara ba. Sallallahu alaihi wasallam. To amma duk da wannan, saboda tsabar saninsa da Allah, kun gane ko? Saboda tsabar saninsa da Allah subhanahu wataala, to bai gushe ba yana ta neman tsari daga abubuwa kuma. Eh, an tsare shi, an ce ba za ba wani abu. Eh, ba zai ba laifin ma, laifi ma da zai shedan zai sarnano ya sarnano, kun gane ko? Ya sadada ya sadado, ya zo ya tusa wa mutum laifi a zuciya ya yi.
An gane ko? Zuciya idan ta karɓa, a ce ainihin kunne yayi tsiya, ido yayi tsiya, hannu yayi tsiya, kafa ta yi tsiya, harshe yayi tsiya, zakari yayi tsiya, farji yayi tsiya, dubura ta yi tsiya, duk wani abu da na rashin kirki gaɓoɓi su yi, aka ce an datse. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah zai kiyaye shi, amma duk da wannan, saboda tsabar sanin Allah, to bai gushe ba yana ci gaba da neman tsari. Allah ya tsare shi daga, Allah ya tsare shi daga. Ai kun ga Allah shi ake gaya wa fa, alam nashrah laka sadrak, alam nashrah laka sadrak. Ba mu ne muka yaye ainihin kirjinka ba, ma'ana zuciyarka mu ne muka sa aka zo aka cire ta, an gane ko? Aka yanka ta, aka fitar da bakin abin da yake sa mutum ya yi tsiya tun yana ɗan shekara 4 a duniya. Aka mayar, aka shafe, aka goge, aka wanke, babu. Ran da za a Isra'i da Mi'raji da shi, an gane ko? Bayan ya shekara, ya yi shekara 50 a duniya, aka ƙara zuwa aka ɗauki zuciyar aka yanka, an gane ko? Aka fitar da ainihin duk wani abu, aka sa ruwan Zamzam aka wanke. Jibrilu aka ce ya mayar ya rufe, babu wani abu da zai ƙara shiga na rashin kirki a cikin zuciyar manzon Allah sallama. Dama bai shiga ba, amma wannan sinadarin shine zai sa ya shiga. To an cire shi, saboda haka Bluetooth din yanzu an kulle shi. Kun gane abin da nake nufi? Ba wani abu da za a harba masa ya kama na tsiya, babu wani abu, shikenan kurin ba abu, shi ba zai kama komai sai alheri, sai alheri, an gama maɗuri. Amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai guje ba, yana neman Allah ka tsare ni, Allah ka tsare ni, Allah ka tsare ni, saboda tsabar sanin Allah. Sanin Allah ne yasa haka. Haka mutum ba zai ce ya kai wani matsayi, ai mu mun haddace Qur'ani, ai mu mun riga mun gama, ai mun yi addu'o'i, ai mun samu kaza, ai na yi ibada da yawa, saboda haka yanzu shikenan ma ban yi ba ba komai. A'a, akwai danja. Yawa Ibrahim, yawa Ibrahim, akwai danja. Babu, babu, bayin wannan. An gane ko? In sanin Allah ne, ba wanda ya fi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah. Amma kun ji shi bai guje ba, yana neman Allahumma, ya Ubangiji Allah, inni a'udhu bika, ni ina neman tsari a wajenka ya Allah, min sharri sam'i, daga sharran jina, kan na ji wani abu wanda zai zama mun alaƙaƙai. A tambaye kunne na da ya ji wannan abun, dan me na ji, ya aka na ji? Allah ya tsare ni. Wai me yasa ina karatu kuke zance ne? Wallahi, wallahi, idan ina jin wata tana yin fita, zan fita da ita. In ban gane ba, zan ce layin gaba ɗaya su fice. In ban gane ba, wallahi idan kuna yin zance gaba ɗaya zan fitar da ku, na yi da waɗanda suke. Kun gani? Ba ku sani ba ne. Ba na wasa, ba yi ni dan wasa, ba na wasa, ba na wasa. To, ba na wasa, ba na son wasa, ba na wasa. Abin da na zo yi shi nake na zo yi. Ina da wasu abubuwa a shiga da yawa wanda zan tafi na je ne, amma duk ba sa burge ni. In koya karatun Allah ya ce, manzon Allah ya ce, malamai sun ce, abu burge ni. To amma wanda ya yarda za mu yi, za mu yi, wanda bai yarda ba, an gane? Wanda bai yarda ba, get away, tafi, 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 kenan, fita waje. Na fata kun gane? Ku yi a hankali. Ta. Kuna ji ko? Yana neman tsari daga sharrin jinsa, wato kunne kar ya ji abin da Allah baya so. Wa min sharri basari, Allah yana neman tsari daga gare ka daga sharrin ganina, kar na ga abin da ba daidai ba. An gane ko? Annabi yana neman tsari da haka, kai kuma karan kada, ko in ce ma baka kai karan kada miyan ba ma, kuma kai ka zauna baka neman, baka addu'a. Ai kun dai ji, ai kun ji, ba na faɗa ba dama, yayi daidai karatun namu dama. Addu'a huwal ibadatu. Madalla. Ai kun gane ko? To, to. Ina neman tsari daga sharrin ganina, wa min sharri lisani. Allah yana neman tsari daga sharrin harshe na, kan na faɗi wani abu wanda ba daidai ba. Kun san harshe bala'i ne.
Harshe musifa ne, yanzu nan sai ya janyo wa mutum musifa. Ba ku ji ba? Min akbar al-kaba'iri, min akbar al-kaba'iri da harshe al-kufur billahi ta'ala, ko daga kafircewa Allah kuwa sai jifan musulmi da kalmar kafirci. Duk mun yi karatu, mun ta kuke. Sai jifan musulmi da kalmar kafirci. Bala'o'i ne guda biyu wanda harshe yake yi, ko dai shi kansa ya furta kalmar kafirci, ko kuma mutum ya jefi wani da kalmar kafirci. Bala'i ne. Imamu Shafi'i yana ihfaz lisanaka ayyuhal insanu la yaldaghannaka innahu thu'banu. Ka kiyaye harshenka ya kai dan adam, karka yadda ya sare ka, domin harshenka wani zabgegen muciji ne a cikin bakinka. Yanzu nan da ka sake shi ta faɗar abin da yake so, to yanzu nan zai janyo maka abin da baka so. Da ka sake shi ya faɗa abin da yake so, to zai janyo ma abin da baka so. Saboda haka yana neman tsari daga sharrin harshe. Mu ma mu nemi tsari daga sharrin harshe. Ga duk waƙoƙin nan da ake ta yi yana daga sharrin harshe. Wallahi waƙoƙin nan da ake ta yi, in gaya muku, waƙoƙin nan da ake ta yi, hotunan nan da ake ta watsowa a cikin Facebook da WhatsApp, an gane ko, da na mujallu da na waye da na hotuna da na signboard da na allon talla da sauransu, duk yana daga bala'o'in da ido yake janyo wa ɗan adam. Ai kun riga kun karanta da a cikin ko ba mun karanta ba du, ko ba karanta laifukan da harshe yake ba? Ba zo ba? Za a zo, za a zo, to za a zo a cikin sharri ikhwani yana nan. Saboda haka a kiyaye, yana daga sharrin ainihin wato da manzo Allah sallallahu alaihi yake neman tsari da shi, sharrin harshen sa. Yana daga sharrin da yake nema, yana neman tsari daga sharrin zuciyarsa. Ga ta an tsarkake ta, amma saboda kaskantar da kai da yarda da shine bawa Allah shine Allah, yake neman Allah ya tsare shi daga sharrin zuciyarsa. Sallallahu alaihi zuciyarsa an tsarkake, ba abin da za ta yi. Amma wannan mu ake koyawa, karka yadda ka zauna baka addu'a, yanzu nan zuciyarka baka ji kwanan nan wani soko dolo gaula so tolabi shi mai ruwa 9999, ko ba ku ji shi ba? Ha? Wai da wai yana neman biyan bukata, wai yana neman sai an yi wasu abubuwa a ƙasa, wai yana neman sai shugaba ya yi wani abu, wai yana neman sai gwamnan Sokoto ya yi masa menene, ya cika bar alkawarinsa, yana neman baye, yana neman waye, wai ya je ya dogon ƙarfe na gidan rediyo, wai zai rikito, wai ba zai sauko ba sai an biya bukatunsa, in ba haka ba zai rikito ya mutu. Wai wasu ma wai aka je aka ta neman, wai aka ta haɗa shi da Allah wai ya sako. Aikin banza. Mutane kurin sun karanta boko, sun karanta boko, karatuttuka na Turawa, na Yahudawa, ba su san me ba. Mutane ba san daga ina suke, ina suke, ina kasa gaba ba. Ba su karanta ƙala lahu, ba su karanta ƙala Rasulullahi ba. Sannan mutum yana neman waya kashe kansa dan ba a biya shi bukatarsa ba, yana neman ya kashe kansa wai dan ba a ba shi abin da yake so ba, wai tana nema ta kashe kanta. Shi ma ko jiya ne ko shekaran jiya na ji wata ita ma a rediyo, wai ita wai wani take so, wai ba a bata ba, wai sai ta kashe kanta. Aikin banza, da ta kashe kanta da ta zarce wuta jahannama a banza kuma wallahi. Shi ma da ya kashe kansa, ina ma sun bar shi kai ya sako a banza wallahi, ya mutu a iska wallahi, ya mutu a iska ba komai wallahi, bai yi wa ƙasa asara ba wallahi, ba wani abu wallahi. Aikin wofi. Saboda haka ku sani, ku sani, ku san karatu, kun ji ko? Wallahi ku yi a hankali, ku gaya wa abokanku, wallahi tallahi waɗannan abubuwan ba mafita ba ne. Annabi Muhammad.
Aha.
ومن تحدى منه.
Wa man tahassa summan ba mi ba. Aha. Aha. Jahannama. Aha. Aha.
خالدا مخلدا فيها أبدا. Mai dawwama abin dawwamarwa a cikin ta abada.
Wa man qatala nafsahu bi hadidatin.
Wanda ya kashe kansa da wani ƙarfe.
Aha.
Zai zo da ƙarfen a hannunsa ranar alƙiyama.
Fi batnihi.
Yana tattaka shi a cikinsa. Fi nari jahannama, a cikin wutar jahannama.
Khalidan mukhalladan fiha abada.
Mai dawwama abin dawwamarwa a cikinta abada.
To kun ji wacce wai dan ba a bata saurayin da take so ba ta kashe kanta, ko a rijiya, ko ta je mota ta bige ta, ko ta fada rami, ko ta sha guba, ko ta fado daga bene, ko ta fada masai, ko ta fada sokawai, ko ta yanka kanta, ko ta rataye kanta, an gane ko? Ko shi ma wai dan bai samu kuɗi ba, ko dan bai samu wacce yake so ba, shi ma ya je a kashe shi, ko ya kashe kansa, ko ya fado, ko ya gangaro, ko ya fada rami, ko duk abin da ya kai, an gane ko? Wanda ya mutu da wannan to ya zarce wutar Kano, kuma a can zai ta daba wa kansa, ko zai ta fadowa, ko zai ta kwankwada, ko zai ta lasa, kun gane ko? Ko zai ta fadawa ramin a cikin wutar jahannama, khalidan mukhalladan fiha abada. Annabi Muhammad da Alqur'ani, kun ji ko? Allah baya cewa wanda ya shiga wuta zai dawama har abada sai kafiri. Kun gane karatun nan? Sai kafiri ne ake cewa in ya shiga wuta zai dawama. Sai kafira ce ake cewa in ta shiga wuta za ta dawama. Amma wanda ya musulmi ne, ko mun laifinsa, wata rana zai fito. To wanda ya kashe kansa kuwa gashi an ce khalidan mukhalladan fiha abada. To wanda ya kashe kansa kenan kafiri ne. Da yaushe za ka bari zuciyarka ta yi ma tsiya? Yaushe za ki bari zuciyarki ta miki tsiya, ta miki lalata, har ki ji cewa wai gara ma ki kashe kanki ki huta? Ba daidai ba ne. Yanzu ɗalibin ma'adil khairi ya kamata ya wannan? Ha? Inda san samu ne ma abokin ɗalibin ma'adil khairi ya yi wannan? In shi wancan bai san daga ina yake, a ina yake ba, ina ya sa gaba ba, kai ma dan ɗalibin ma'adil khairi, kai ma baka san daga ina kake ba, kai ma baka san a ina kake ba, kai ma baka san ina ka dosa ba. A to ɗalibar ma'adil khairi ma yanzu ba ku san daga ina kuke ba, yanzu ba ku san a ina kuke ba, yanzu ba ku san ina ku dosa ba. To kuma a same ku kuna shirme, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ku goya wa kawayenku, ba daidai ba ne. In ba ki samu wanda kike so ba, haƙuri ake yi, a ta hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi. Ina fata kun gane, da wani abu ya doshe ka, da wani abu ya doshe ki, an gane ko? Ba ƙoƙari ake a kashe kai ba, ba ƙoƙari ake a sha wani abu a mutu ba. Sai a yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai a yi hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shikenan sai kaga Allah ya kawo wata makulla ta fi wancan kyau. Kun gane? Akwai wata mace da aka yi zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ummu Salama. Tana da miji mai suna Abu Salama. Abu Salama wannan mutum ne aka yi shi mai kirki. An gane ko? In na yi amfani da harshen Kanawa in ce mai kirkin tsiya. An gane ko? Wato mai bala'in kirki. Abu Salama mai bala'in kirki mala.
Ai kun gane abin da ake nufi. Wato kirkinsa ya kai kirki da matarsa Ummu Salama. An gane ko? Wani tudu wani gangare kurum sai Allah ya kawo rasuwar Abu Salama. Wannan mata tasa ta shiga uku, ta shiga tara, ta shiga 12. An gane ko? Ta rasa inda za ta sa kanta. Sai wani ya zo yi mata ta'aziyya, sai ya ce mun ji Annabi Muhammad kuwa sallallahu alaihi ya ce wanda bala'i ya same shi na rashi ko bala'i ya same shi na wani abu, to abin da zai yi ya ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta mai tawa Allah zai canja maka da abin da ya fi abin da ka rasa. Saboda haka ke ta yin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah zai canja miki abin da ya fi abin da kika rasa. Sai ta ajiyar zuciya ta ce to Annabi Muhammadu ne ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, amma samun miji yanzu irin Abu Salama ai sai an tona, abu ne mai wuya. Ummu Salama, Abu Salama, ni yadda na zauna da shi, yadda na san shi a mazaje, ina irinsa, waye irinsa, waye zai kamarsa, waye zai irin alherin da Abu Salama ya man rayuwa. Sai aka ce ke ki kwantar da hankalinki, Annabi ne ya ce a yi. Ta ce astaghfirullah. Sai ta kama, sai ta yi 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 inna lillahi ta yi ta yi ta yi ta yi ta yi. A ta kama wannan lazumin ta yi har Allah subhanahu wataala ya sa ta gama idda, ta gama idda. Nawa ne idda? Iddatul wafati, iddatul wafati, iddatul wafati wata 4 da kwana 10. Iddar mutuwa wata 4 da kwana 10. Tana gama wata 4 da kwana 10, sai ga ɗan aike daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa a gaya wa Ummu Salama manzon Allah yana neman ta da aure. La ilaha illallah. A lokacin ta ƙara jaddada istighfari, ta ce in Annabi ya faɗa abu to ba Allah ba ya canja shi. Kai dai kai abin da Annabi ya ce, kai abin da Annabi ya ce. To da haka shikenan ta ce ina aka ce to ya magana ki cewa, ya magana ki cewa ba za a samu kamar Abu Salama ba. Ta ce da Allah ku bar wannan zancen. Ana zancen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana ake kuma maganar Abu Salama? Akwai irin Annabi Muhammad? Yau ta zama uwar mu'minai, ha? Ta zama uwar mu'minai, babbar mace mai kima mai daraja. Da haka shikenan. To ita ma sai ta ci gaba da ba da wannan karatun. Da zarar wani abu ya zama sai ce ka je ka inna lillahi inna ilaihi raji'un. To ta gani, ta gura ta gani. Saboda haka ku wasa, kun ji ko? Wannan ita ce ka'ida. Saboda haka wannan cewa zai faɗo daga sama ko za ta kashe kanta ko wa duk shirme ne, duk rashin karatu ne, rashin karatu ne. Allah ya tsare mu. To yana neman tsari daga sharrin zuciya, wa min sharri mani, ina neman tsari daga sharrin ruwan da yake fitowa daga cikina. Kun ji wannan addu'ar ko? Sannan addu'a ta ƙarshe, Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam. Allah ina neman Allah ka tsare ni daga azabar wutar jahannam. Wa min azabil qabri, Allah ka tsare daga azabar kabari. Mun karanta da ko ina jin alkabaru imma rawdatun min riyadil jannati aw hufratun min hufarin nar. Kabari ko dai ya zama wani katon rami dausayi ne daga dausayin kan aljanna, ko wani katon rami daga manya-manyan ramukan wuta. Yana daga abin da yake janyo azabar kabari fitsari. Akasar azabil kabari
Mafi yawan azabar kabari
min al
daga rashin tsarkin fitsari ne.
Na faɗa muku kuma kwana 3 da suka wuce cewa bashi ko yana hana mutum kwanciya lafiya a cikin kabari. Saboda haka ana neman tsari daga azabar kabari. Kuma can kun ji mun karanta la yadkhul jannata qattatun.
Mai annamimanci ba zai shiga aljanna ba.
Ai namamun.
Ai mai haɗa faɗa tsakanin mutane.
Shine ɗebo Magana can ya kai can, ya ɗebo ta can, ya kai can, ya haɗa faɗa, shine nan ma. Mun san wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je tafiya ya dawo, sai ya ga wasu kaburbura sababbi bai san su ba. Sai ya tsaya ya ce Allahu akbar, waɗannan sababbin kaburbura na ka ce eh ya Rasulullah. Ya ce Allah sarki, ga sanan kuma azaba ake musu duk su bin, duk su bin azaba ake musu. Wani abu ne kuma yasa ake musu azabar ba, abubuwa ne masu saukin bari amma sun kasa barin su har suka mutu, gashi nan sun janyo musu ana musu azaba. Ya ce wannan baya tsarkin fitsari sosai, shi yasa ake mara azaba kabari a kabarinsa. Wannan annamimi ne, shi yasa ake masa azaba a cikin kabarinsa. Ya ce aje a yanko ainihin bishiya, aka yanko, ya tsaga, ya soka ɗaya akai, ya soka ɗaya akai. Ya ce ina sa ran kafin su bushe za a sauƙaƙa masa irin azabar da ake yi musu duk su biyun gaba ɗaya. Ashe annamimanci bala'i ne, an gane ko? Rashin kula da tsarkin fitsari musifa ne. Kun gane? Karku yi wasa, ya za aka ce mata ta tanaji zani na musamman a gaya baba. An gane? A gayawa baba kafin abin ya zo kanki, a gayawa baba a tanaji zani da mayafi, an gane ko, na musamman dan sallah, domin sallah. Da zaran an gama a linke, a naɗe, a linke, a sa a kwaba. Kun gane ko? A naɗe, a ɗaure, a sa a kwaba, sai a sa kuma wanda za a ana ɗaukan yara su yi fitsari, su yi kashi, ana aiki da shi. An gane? Amma da zaran za a yi sallah, to za a kwance waɗannan, a ji a ɗauko na sallah, a ɗaura ainihin. Ina fata an gane? Saboda fitsari, musamman yara za su ce kullum za su yi fitsari, sai ya zama kina sallah, sallah ki bata yiwuwa. An ga ku? Na ce fa su gaya wa babanninsu mata ba su ba kuma ku yi. An gane ko? Ku kiyaye kuma ku gaya wa baba, amma ba zuwa zaki yi. Ai na gaya muku yadda ake biya karatun ko? Ba zuwa zaki ce baba ya ce ke da, ke da kullum. An gane ko? Sai baba ashe ke da a cikin halaka kike? Yanzu ke da a cikin halaka kike? Mun je mun ɗauko karatu. Yanzu wannan bala'in. To daga yau kin ji, kin ji, kin ji, ba haka ake ba. An gane? Sai ka zo ka sa yara 'yan ƙanana, sai ki biya musu karatun. Kina jawabi, kina jawabi irin yadda nake yi. Baba yana ji, baba tana ji. Kai ma sai ka zo ƙofar gida, sai ka koya wa yara. An gane ko? Ɗan ƙanninka ne da makota, sai ka koya musu. In sun iya, ko ma a gidan ba a ji, in ka koya musu sun iya, za su je, yaro yana kan foma in ya iya karatu yake. Ai kun gane? Yana kan ko in ya iya karatu sai yayi. Wallahi sai yayi. To kuma baba yana ɗaki yana ji. An gane ko? Baba tana girki tana ji. Da Allah ma'arif khair ta isar da sako ko bai isar ba? To haka ake yi. Amma ka zo ka ce, baba ashe kai dan wuta ne. Baba ashe ke mushrika ce yar wuta, ba yi. Ba ka ake ba. Ka san yanzu wasu suna nan suna wani irin wa'azi. Wasu suna nan suna wasu irin wa'azi kullum kowa kafiri ne. Eh, kowa kafiri ne, kowa mushriki ne kullum. Ba da ɗan karatun da yake da shi, billahi lazi la ilaha illa huwa, in ka ɗauko shi, ka ɗauko ɗalibin ma'adul khair, ka ajiye shi, wallahi za ka ga bai je ko ina ba. Amma shi ne zai ce, duk malaman garin nan kafirai ne, duk malaman garin nan. Ba daidai ba ne, ba a yin haka. Soko, haka ake wa'azi ba. Za ka yi udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Saka ta wala. Ina fata to Allah kar ku yi min irin wannan, kun ji ko? Yawwa, Allah ya yi muku albarka. To muna neman tsari min fitnatil masih dajjal, daga fitinar abin shafewa albarka dujal. Shi dujal yana nan zai zo a ƙarshen zamani. Annabi ya ce ido ɗaya ne da shi, kuma wani irin mugun bawa ne, mutum ne, amma wani irin mugun bawa. An gane ko? In ya ce ku yi nan, in kuka yi, za ku ga daɗi, za ku sha daɗi, za ku karɓi daɗi, za ku gamu da daɗi, amma fa gangaren bala'i ne. In ya ce ku yi nan, kuka ƙi kuka yi nan, to nan za ku sha wahala, amma kuma inda za a gangara daɗi ne. In ya ce ku yi nan, in kuka ƙi, Sai ya kama guda 100 duk ya yanka su. Ya ce ku ne na ce ku yi kuka ƙi, ya yanka su. An gane? Sauran da ba a yanka ba, kun ga yadda muka yi wannan ko? Eh. To za ku tuba, za ku yi yadda muka ce? An gane ko? To shikenan ainihin sai ya ce, sai ya haɗa waɗannan ya ce ko ya tashi, ko ya tashi. Ainihin sai wato zai kashe a lokacin ya kuma raya. In ya nuna maka rami da wani abu na daɗi zai ce duk abin da kake so ɗebo. In ka ɗebo gangaren bala'i ne, amma an kai matawaye to inda zaka kuma nan ne alheri. Dujar kenan, Almasihu Dajjal yana nan zai zuwa ƙarshen zamani. Shine annabi yake neman tsari da shi, to mu ne yake neman mana tsari da shi, mu nemi tsari. Kun gane? Wa min fitnatil mahaya, muna neman tsari daga fitinar rayuwa. Wannan dogon karatu ne amma babu lokaci. Fitnatul mahaya wal mamat, fitinar rayuwa da fitinar mutuwa. Amma zan dunkule muku su a taƙaice. Akwai wasu mutane guda biyu. Ɗaya wani mutum ne, shi babu abun da wato yake damunsa illa ya ga mutumin kirki. Shi yake so ya gaishe ci mutuncinsa. Shi kurin jin daɗinsa ya ga mutumin kirki ya ci mutuncinsa. Tsakanin ko a Iraq ko a Baghdad ko a Basra aka yi shi zamanin sahabbai. Akwai wani sahabi yana nan a cikin Irshadul Umma wanda ake cewa da shi abin amsawa addu'a. Awwalu marra ma bi sahamin fi sabilillah, farko wanda ya fara yin jifa da kibiya wane ne? Sa'ad bin Abi Waqqas. An gane ko? Babbawan Allah ne na gaske, abokin manzon Allah. Sallallahu sai kurum yayi kaura ya koma waɗannan ɗaya garuruwan da na faɗa, a can yake zaune. Wani mutum mugu sai kurum shi babu abin da ya tsana irin Sa'ad. Saboda kullum yana masallaci, ya zo ya ci mutuncinsa, ya keta alfarmarsa, ya ɓata shi. Ran nan kurum sai ya zo ya dunkulo wata magana mai muni, sai ya jefa wa ainihin Sa'ad, ya ce shi ya yi. An ga ko? Ƙazafi ne na cewa ya yi mugun abu. Haka fa ya kirkira fa ya ce ba yi ba, babu alamar wani abu. Amma ya ce kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, ana ganin ka kamar mutumin kirki, kayi kaza, kayi kaza. Ya ce kai yanzu ni ne wannan abu, ni ne kai, ni ne wannan abu, kai ne kai, kai ne kai, kai ne kai. Kai ka ji tsoron Allah, ni ne wannan abin da ka ce. Ya ce kai ne kai, kai ne kai. Ya ce shikenan, idan ni ne na yi, Allah ina neman ka gafarta mu, Allah ka gafarta mu. An kuwa ba ni ne na yi ba, kai jefa mun sharri ka ce na yi a cikin jama'a don ka taɓa mutunci na, to ina roƙon Allah, ina roƙon Allah, Allah ya tsawaita rayuwarka, Allah ya tsawaita rayuwarka, kuma Allah ya haɗa ka da mata, Allah ya haɗa ka da mata, ya jarrabe ka da mata. Shikenan jika ke kai ne kai, kai ne kai. Ya ƙara fara, ya juya ya tafi. La ilaha illallah. Taba manya ba shi da kyau, taba manya ba shi da kyau. Wannan mutumin sai Allah ya raya shi, ya raya shi, ya zama tsoho, ya zama tsoho, ya zama tsoho, tukuf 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 tukuf. Amma kuma Allah ya ba shi lafiya ta jiki. Duk wannan tsohon duk inda yake so ya je yana zuwa a wannan garin. An gane ko? Duk inda yake so ya je yana zuwa a wannan garin, ya taka wannan layi, wannan layi, wannan layi, wannan layi, wannan layi, wannan layi. Tsufansa sai da ta kai. Kun gane ko? Wato jikinsa ya gama tamoji. Kun san tamoji? Wato nama a jikinsa gaba ɗaya babu, kurin in kai haka sai fata, kurin sai fata.
Babu nama sai fata kurum gaba ɗaya, daga ƙashi sai fata, duk naman da yake ciki ya zazzage, babu shi. Girarsa, girarsa, ai kun ga nan nama ne ai, kun gane? To girarsa sai da naman cikinta duk ya zazzage gaba ɗaya, har girarsa wannan take sakkowa a kan idansa saboda tsabar tsufa. Ya yi tukub tukub ya radaddake, amma kuma Allah da ikonsa bai hana shi yawo ba. To amma yawon ba shi da kyau, bari ku ji addu'ar Sa'adu yana ta kama. Idan ya zo kamar a ce nan layi ne, an gane? Nan haka hanya ce, an gane? Sai ya zo ya laɓe a nan, in ya laɓe sai da leƙawa, ga ta nan zuwa, ga ta nan zuwa, ga ta nan zuwa. An gane ko? In ya leƙo ya ce ga ta nan, ta kusa zuwa, ta kusa zuwa, ta kusa zuwa, ta kusa zuwa. Kuna ji? Yana leƙawa, yana leƙawa, yana leƙawa. Idan mace ta taho, an gane, in ta zo ta wuce, in nan za ta yi, tana shan kwana ta ba da baya, sai je taɓo bayanta, sai taɓo bayanta, ko kuma ya taɓa kirjinta. In ya taɓa sai ya fita a guje, wai ya more. Kuna ji? Amma da yayi wannan ye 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 din ya more, sai kuma ya ɗora hannunsa aka wayo wayo, addu'ar Sa'ad bin Abi Waqqas ce take wahalar da ni, addu'ar Sa'ad bin Abi Waqqas ce take wahalar da ni, addu'ar Sa'ad bin Abi Waqqas ce take wahalar da ni. Sai ya aikata ba mugun aikin, sai kuma yayi wannan. In ya wannan kuma wani layin zai koma fa har ya wuni juyin duniya, ‘ya'yansa ko waye nasa sun kasa hana shi wannan abu. A haka sai da ya daɗe a raye yana wannan mugun aikin, sannan ainihin ya mutu. Kun gane misalin fitnatul mahaya? Ba zan iya riƙe sunansa ba, yana nan in kana so ka duba al'azkar na Imam Nawawi za ga wannan karatu. An gane? Kun riƙe mun wannan? Shine misalin fitnatul mahaya. Allah ya tsare mu daga fitnatul mahaya. Fitinar rayuwa ba kyau. Ko kuma a ce yana daga fitinar rayuwa, ka samu kuɗi da, ka samu mulki, ka samu abu kayan sawa, ka samu gida, ka samu abubuwa a rayuwarka, ka fantama, sai ƙarshen rayuwa kuma duk a ƙwace wannan abun gaba ɗaya, ka zama riga ma ta ma wuya, hula ma ta ma wuya, takalmi ma ya ma wuya, abin da za ka ci abinci ma ya ma wuya, wurin zama ma ya ma wuya, addini ma, addini ibada ma ta ma wuya ka kasi. Fitnatul mahaya, Allah ya tsare mu da fitnatul mahaya. Ina ba ta kun gane karatun nan. Yanzu yana daga fitnatul mahaya, yanzu mutum ya gama rayuwarsa kam ya zama dattijo, kuma kullum ya zama ya bige da kallon fina-finai. Dan Allah ba fitinatul ba ya bace wannan fina-finai, kai ta ƙwallo fina-finan banza, ɗan mata suna rawa da shirme, kana yi a zo bikinka, a zo bikin yarka kana shirme. Fitnatul mahaya, Allah ya tsare mu da fitnatul mahaya. Kun riƙe mun karatun nan. Fitnatul mamati shi ma a taƙaice, an yi wani mutum wai shi Barsisa. Eh, Barsisa wani ne aka yi shi, malami ne, malami ne na yankan shakku. Bayan ilimi, kun gane ko? Bayan ilimi ga ainihin amsa addu'a saboda girman sa wajen Allah, da ya roki Allah yanzu nan akan kansa koye ma shikenan kurun. Za a kawo wata yarinya ya mata magani, an gane ko? Sai aka batta a nan wajensa, a ce duk in dare yana lalata da ita, sai ta yi ciki. Da ta yi ciki aka gane, an gane ko? Aka zo aka tabbatar shi ne yarinya ta ce shi ne. Kurum bai yi wata wata ba, sai aka kawo ta, sai ya kashe ta. Da ya kashe ta sai ya je samu wani waje sai binne ta.
Da iyayen suka zo sai ya ce bai san yadda aka yi ba, aljannan sun fita da ita. An gane ko? To dama shaidan ne ya masa wannan tsiyar, shaidan ne ya masa wannan tsiyar. Abubuwa suka rikice, aka rasa yadda za a yi. Yace shi bai gan da take ba. To shaidan ne dama ya ƙawata masa ita, ya yi tsiyar, kuma shaidan ne ya sa cewa in ka bari aka gane cewa kai ne a garin nan sai ka rasa inda zaka sa kanka. Saboda haka sai ya ba shi shawarar ya kashe ta, sai ya kashe ta, sai ya masa shawarar ka je ka binne ta a waje kaza, sai je binne ta. Da aka zo ya ce bai san inda take ba. An gane? Shi kuma shaidan sai kewaya sai ya nuna wa mutane inda ya je ya binne ta, ya ce za ku gama ya manta akwai ɗan gefen zaninta bai rufe ba, ku tono wannan za ku gani. Ana zuwa aka tono sai a ganta. Aka zo aka kama shi akan abun bautarsa a sumaya, aka fusgo shi, aka doke shi, aka ja shi a ƙasa. An gane ko? Aka je za a kashe shi, sai shaidan ya zo masa ya ce kaga shi ni ne na sa ka kai wannan tsiyar, kuma ni ne na sa ka ka kashe ta, ni ne na sa ka ka je ka binne ta, ni ne na je na nuna musu inda ka binne ta, gashi yanzu za su kashe ka, kana so na baka mafita? Su dala ƙyale ni. Duk kai ka cuce mu kuma ka ta na ji tausayinka, na ji tausayinka, na ji tausayinka. Eh, din ni ne ma waɗancan abubuwa, amma yanzu ka gama ban tausayi, yanzu in dai ka yarda wani abu zan gaya ma, in ka yarda yanzu zan yi yadda zan fitar da kai. Kun gane ko? Zan yi yadda zan yi in fitar da kai. Shi da Allah ka yi mana waye. Ce a ai ni ka ban tausayi, ka ban tausayi, ka ban tausayi. In kana so yanzu zan fitar da kai. Ya ce to menene? Sai ce so nake kai mun sujada ƙwaya ɗaya a matsayin ka bauta mu. Saboda an zo an daddaure shi ne za a kashe shi. Shi da Allah, da Allah ka riga ka yi mana abu, yanzu an riga an daure ne, shi sujada ma zan iya yi ne? A ai ba sai dole ka ɗaura goshin ba, in dai ka yadda za ka yin ko nunawa kai shikenan. Je mun yi karatu da gobe, ko nunawa kai shikenan kuɗin. To shikenan sai nuna yayi, yana nunawa zai ce ayya shikenan na gaba da kai, inni bari'un minka. Menene ayan nan? Ba wanda ya kawo mun ayat can. Ha? A ba shi ba, akwai aya irin menene? Masalul a can ƙarshen wannan ka ganta. Idh qala lil insani kufur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbul alamin. Kun gano da? Eh, ainihin misalin yadda shaidan yake da mutum, an gane ko shine misalin wannan. Lokacin shaidan zai ce wa mutum ya kafurta, yayin da ya kafurtan ya ce to inni bari'un minka, ni ba ruwana da kai, na kuma daga wurin kan banda wa kanka, wa ake wa sujada in ba Allah ba, wa ake wa bautawa in ba Allah ba. Shikenan kun ya ce ba ruwansa da shi, aka zo a kashe shi, ya mutu. Shine misalin fitnatul mamat, fitnatul mamat, fitinar mutuwa. Allah ya tsare mu da fitinar mutuwa, Allah ya tsare mu da fitinar rayuwa. Kun riƙe misalai? Wannan ƴan misalai ne na baku, sai kun shiga karatu za ku ga yadda abubuwa suke. Allah subhanahu wataala ya tsare mu. Aha, Allahumma inni a'udhu bika
Ya Allah, ina neman tsari a wajenka
min sharri sam'i
daga sharrin jina, min sharri basari, daga sharrin
aha, aha, ganina, aha, sharri lisani, daga sharrin harshena, wa min sharri qalbi,
wa min
صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. توم ماذا كنت؟